An Ali radiyallahu anhu annahu qala, Aliyu kenan, la budda linnasi min imarati, la budda min imaratin linnasi, ba makawa a samu wani shugabanci daga mutane. Wannan dole a samu shugabanci. Mutane in aka zauna haka ba shugabanci, to za a yi kara zube. Saboda haka nan dole abubuwa za su zama ana zaune kara zube a watse, ba maganan su cimma wani abu da suke nema, babu shi. Ba maganan su tsara a fitar da wani abu. To abin da ke cutar dabbobi ma kenan. In an biyo su radda da a cafke ɗaya a yanka, sauran ba za su tsaya ba su ke don me. Amma daga birai ma su birai suna yi ko? Sai dai da yake galiba ne nadiru, ana karanta nadiru. Na karanta wani ɗirka wani biri bindiga abba birin nan ko suka juyo suka taso shi a gaba. Mutumin ɗin da ya harbi birin shi kaɗai suke nema. Aka juya aka sa shi a mota, suka dinga hawa kan motar suna leƙa shi, suna kai masa yakushi. Dole da sai da aka gudu kuma ƙaruwa suke. Za ka ga dabbobi su fi mutane. Duk da dai mutanen kowa ya haɗa kai, a waɗanda suka kasa haɗa kai ‘yan masu addini ne suka kasa haɗa kai. ‘Yan baro sun haɗu. ‘Yan sana'an sayar da harawa ma sun haɗa kansu. Harawa ta tashi. Masu wane ne masu haɗa kansu, masu menene su yi union union ta inda ba za a ci masa mutunci ba. Ko da ba ce ba ma addini ba, Bahaushe ma dai shi dai bai da wannan. Ba abin da ya dame shi. In duk gaba ɗaya kaza ce ni zan sayar muku da nawa. Ni zaman ka gida zan biyo da gidan kawo ma. An hana kai dankali, wani lallaɓi motarsa, ya lallaɓi motarsa, ya wurga wannan cin hanci, wurga wannan da haka sai ya kai ta. Ya samu kuɗi da yana bugan ƙirji shi ya kai. To babu haɗin kai. Yace to dole ne shugabanci. In kuka karya shugabancinku, kar ku yi zaton shugaban kuka karya zai tozarta ya shiga wahala, ku ma sai kun tozarta kila sama da tozartarsa. Ya kace duk shugaba mai zuciya baya son a ce an samu naƙasa ta dalilinsa. So ike a ce an ci gaba. Baya son a zamaninsa an yi faɗa. Baya son a zamaninsa an yi kaza. Ban ji ba? To, ya ce annahu qala la budda linnasi min imarati. Wannan imara barratin kanat aw fajiratan. Kowace iri. Shin ta masu taƙawa ne imaranci ko na fajirai ne? Dole, kaman kaga ya karfa waccan magana cewar ɓarnan shugabancin zalunci na shekara 60 ko ainihin bai kai ɓarnan rashin shugabanci na kwana ɗaya ba. Zaman kare a karofi ba rini ba matsa. Da mu yanzu muna zaune ne a matsayin kaman babu. Ya fi kama da babu. Duk da dai ya fi babun kila da shi ne inda za a ce ko da wa'annan, ko da wannan shashashun dole sai da su. Da su sun ɗan rage wani abu. Suna ragewa gwargwado. Amma koma ta ɓangaren addini ai a babu muke. Wannan na duniya ne. Kishi ne ku tashi mu kare arewa, ku tashi mu kare Hausawa, ku tashi mu kare kada a ƙarar da su. Amma ba maganan addini wannan bata taso ba. Dama ajandan ƙarshe to yaya addini kuna ganin za a yi ce ni dai ina sauri, ni dai ina da uzuri, wancan ina da kaza, dai aka na za ta iya watsar da abin ɗin. To ta wajen addini kam muna cikin matsala, tunda dai ba a ba shi abin. Ina ce kana fajir. Qila lahu, aka ce masa waye?
Ali radiyallahu anhu. Qila lahu hadhihi albarra. Wannan takawa ne, shugabanci ne na adalci. Kada arafnaha fama balul fajira. To me za a yi da shugabanci wanda ke na fajirci, na zalunci? Kala yu'ammanu biha subulu. Shugabancin zalunci ko ana cutan ku, karanci za a amintar da ku hanya. Har inda shugabanci ko na zalunci ne, to za ka ga za a kwantar da dajin ku. Je ku yi noma. Ku dawo kawo haraji, kawo haraji, kawo wani ma kai noman ka gama su karɓe, wannan ma su yi su da ɗan dama dama inda akwai. Har an samu zaman lafiya, za ka tashi daga Kano ka je Legas lafiya, ka taso daga Legas ka je Maiduguri lafiya. To shi ke dace shugabanci ya yi amfani. Sai dai na ya santa, to yanzu babu. Amfanin shugabanci amintar da hanya. To in ka ji ana ce an sai hanya, sai kun ga ku tattaro mana abin da ke aljihun ku, sayan hanyar mu kai. Sai an ba mu ko ku tashi mu tafi kawai ma ba mu ku aka yi. Abubuwa dai ma'arufu. Yau mai bacci ma baya bacci. Sai dai abokai yana shirin. Saboda haka nan shugabanci ko na zalunci ne yana amintar da hanya. Kayanka an ka zo za ka to an amintar da hanyar mai wucewa, yaya mai noma? Min babu yaula. Shugabanci ko na zalunci ne zai amintar da makiyaya. To makiyaya suna cikin haɗari. Ko dai ka shiga cikin wa'ancan ko kuma su aikata ma aikata. Sannan kuma in an tashi za a kama ku ba a warewa. Yau duk inda aka ga mai kiwo to shi kenan ɓarawo. Wanda ma ba ɓarawon ba to ɓarawo ne. In dai kana kiwo kana wani to kai ɓarawo. Kuma mutane ba su da niyyar ma, hatta mutane a gari ba sa bambancewa. Abu da zaka ji ana cewa Fulani, Fulani kawai, ce kai Fulani na ba fa duka ba ne ba. An yi waliyan Allah a Fulani har gobe akwai su. Ba Fulani ne ba, in za ku kama ɓarayin ku, ku kama ɓarayin. In ko dama kuna da wata manufa ne akan Fulani, to shi kenan sai ku zartar da manufanku. Kaga maza har ba a maganan ɓarayi sai ta ce Fulani. Ai Fulani sun shigo. Ai menene sun ba ɓarayi ba. Ɓarayi ne. Kuma ɓarayin na akwai su a kowace ƙabila. Eh?
Na waɗansu wuraren su ne suke shigo burtu suke shigo da
Eh to, ha gaskiya mun yi magana har da da ma Fulani. Fulani ma, amma abin da muke so a yi gaskiya. Fulani ba su dai ba, a kawar da Fulani ke yi, ɓarayi suke yi. Muna magana da wani kwamanda yana cewa daga cikin masu wanda aka masu operation a daji, ya ce nace mutanen na an yi babu kage kuwa kaza kaza, ya ce malam ba kage, gaskiya ne akwai ɓarayi cikin su. Nace ya aka yi? Ce na harbe ƙanina da hannuna. To kaga wannan ƙarshe kenan. Yace na sai masa mashin yayi kabu kabu ya ƙi. Na sai masa, ya ce shi gaskiya ruwa ya doke shi, ruwa menene wannan abu akwai bala'i. Saboda haka nan shi ba zai noma ba, shi ba zai kiwo. To ga mota. Aka sai masa bus, yadda bus ɗin suka je suka yi fashi. To shi dai fa da suka yi fashin an ji masa ciwo, ya bi shi har cikin asibiti. Yace wane ce na'am, nan kuma ka zo ka kwanta ka kashe mutum kaza, to yanzu kai ma za ka mutu. Ya ɗauko bindiga ya harbe shi. Da ya harbe shi asibiti suka burkuce shi a aka ku damu ƙanina ne.
Ni kuma ga matsayina. Ɓarawo. Ai kaga yanzu wannan a ce masa ɓarawo? In aka ce masa aka zana ce Fulani sun yi kaza, zai ji daɗi? Wanda su ke maganin abu. Amma mutane ba su da adalci. Kuma sai kaga hatta wanda ya kamata ya adalci za ga shi ne mara adalci. In Turawa suna da manufa akan wannan lamari, sun tuso gaba ko ƙabilun da suke so su ƙarar da su. Ana son a ƙarar da Fulani, ana son a ƙarar da Bare-bari. To saboda haka nan Bare-bari aka shirya musu wasan kwaikwayo ta inda duk wani Babarbare a bi a kashe. Fulani su ma aka shirya musu wasan kwaikwayo. Shi kenan ku shanu sai suka bi. Sai Allah ya ganar da mu. Saboda kana qala yu'amminu biha subul. Shugabanci za a amintar da hanya da shi. Har ana iya amintar da hanya. To ai shugabanci komai zaluncinsa ya kai shugabanci. Wa yuqamu biha al-hududu, ana tsayar da haddi ta dalilinsa. Wa yujahidu biha al-adu. Ka gani ana yaƙan maƙiya, mana ana faɗaɗa addini, an hana kaza, an hana kaza. Wa yuqsamu biha al-fai'u, ha ana iya tara dukiyar gwamnati a tare, ana raba ta inda ta cancanta, ana ayyukan da suka cancanta. Zakarahu Ali ibn Ma'bad fi kitab at-ta'ati wal ma'siyah. Abin da ya ɗauko wannan maganar ta tsawo, shugabanci ba makawa gare shi. Wannan shugabancin na adalci ne ko na zalunci? Duk dai waɗanda za su iya tabbatar mana da waɗannan, to ba a duba nawa suka ci. Ai shi yasa sai ka ce an ture har an cire shugaba kaza. Ko me dalilin shugabancin? Ya ci kuɗi. Wanda an ba da sadaka ya danne sadaka. Kamar namu, ai santa. Wai ya ci kuɗi. Ya ci kuɗi, yana magana ya ce a magana sai ce to, yake ce to in ma na ci kuɗi, wane kuɗin wane zan ci? In ma na ci kuɗi, a ƙaddara na ci kuɗi, to ai na wane zan ci? Naka zan ci wane, tun da kana da kuɗi. Shi na san mun je aikin haji ya bani kaza lokaci kaza, ya bani kaza lokaci kaza. Abun haka tausaya masa. Malam. Wancan ku suna nan suna ihu suna tada ƙayar baya, ƙarya ne, ƙarya ne, maƙaryaci, maƙaryaci. Subhanallah. Sai ma maƙaryaci fa ya kafa mushkilan nan. Mu da muke can mun san ko menene ya gudana. Yadda ya kutsa kai cikin haɗari. Ga aikinsa ya shiga haɗari. Sannan shi karan kansa rayuwarsa ma ta shiga haɗari. Tunda aikinsa ya shiga haɗari, tunda irin aikin da suke ta ba a yadda ka shigo cikin jama'a. Jama'a da dama sun so a harbe shi akan haka. Yana ɗiban sojoji, yana zuwa da su, yana tursasa mutane sai su musulunta. Hakan nan fa aka je musulmai suka shirya wannan. Aka je aka kai shi bariki. Nan take kotun tafi da gidanka ta kira shi. Aka ce ya zo, aka yi shari'a. Ya karanta shari'ar da kansa. Sai aka waye gari da yake ƙarya ne aka rasa ce to mai cewa na ɗebi sojoji sai ya faɗa min nau'in sojojin da nake da su. Me rank ɗinsu, me kaza ɗinsu, kuma yaushe ne aka tafi aka yi kaza, yaushe ne aka tafi. Fa buhita allazi kafara. Ya zauna yi sororo, kaya ƙarfe kada ku tafi ku ba mutane wuri. Ashe ma shirme ne, ƙarya ne da babun ka. Duk ba a san yayi wannan ba. Wai an taru, an taru, an sauke shi, an sauke shi, an kore shi, an kore shi, an naɗa wane, an naɗa wane. Kai, malam Bahaushe yana da wahalan harka. Ba ce ba zai kuskure, kuskure kam waye gudu ya tsira daga kuskure. Amma kuskurensa ba ta kai a sauke shi ba.
An ce shugaba, menene siffan shugaba? Siffan shugabanci na adalci ko na fajirci ko na zalunci. Ba makawa mutane sai sun samu shugaba. Ka gane? Ko dai na adalci ko na fajirci ko na zalunci. To saboda haka na ya ce za a ce to adalci su da yake masu hankali ne, su masu ƙwaƙwalwa ne, suka ce adalci mun san shi, ba mu da bukatan bayanin shi. Ya za a yi azalimi mana? Ya ce ce azalimin ta ƙarƙashin sa ana samun zaman lafiya. Ana samu a yi kaza, to har ana yi kaza, wannan shugabanci ya biya buƙata. Eh. Ai shi wannan shugabanci la mahalla lahu min al-i'rabi gaba ɗaya. Kaman wani ka sake fito min da tamban ai santa dadu. Su fa a shugabancin sun ce kwata-kwata ba ruwansu da addini. To duk da ko a ƙarƙashin kafiri ana zama. Kafiri mai tahi ba ruwan shi da Allah, balle wani manzo daga cikin manzannin Allah. Shi mulhidi ne, bai da addini. Haka nan aka ɗoro shi. To da ina adalci, to in zalunci yake yi ko ka sai an ce babu, to amma ai babu wayannan da ake nema. In aka samu wayannan, Allah kan taimaki gwamnati ko da ta kafiri ce, inda tana adalci. To haka to aka waye gari babu. Ai kaga an shiga inda aka shiga. Shi dama wannan shugabanci da ake ba kama kwatanta shi da musulunci. Su ma ba su ce su musulmai ne ba. Ko da 'yan siyasa kan faɗi. Wannan kuma mutane ne suke nema. Mai nema mutane ko ba inda yadda suka zo suka faɗa muku haka sun je can sun faɗi haka. Ko nanki. To Mallam Umar ne in ka tada Mallam Umar a wani wurin yi baka mamaki. Su da za ka ga ya sa. Ya tashi a bacci. Yawa kaga ya miƙe ko? A kai akwai masu suna da gemu amma fi jin tsoron su. Baka taba gani ba wanda yake da gemu, baka taba ganin yan gangaren can ba. Ga shi tsoho ya rufa ga gemu ga su a ce wannan tsohon ƙwaro ne. Ya ga jiya ya ga yau. Ku bari mu tafi. Wa kullu man tawalla, shi nan abin da ake so a yi magana, duk da mutane dai ba su ma fahimci kusan inda aka saka ba, ana magana shugabanci la budda minhu. Saboda haka nan shugabancin nan na adalci ne ko na zalunci, ya fi babu. Ya fi babu. Sai ce misali yanzu kamar na maganan Malam Harisu ɗazu da ke magana, kaga ka duba lokacin da aka ce wannan ba na zaluncin ne ba, na ma ba na musulunci, da ma musulunci ne, a'a ba ma na musulunci, na zalunci ne, ba ma na musulunci ne ba, ba na zalunci ne ba, amma da ya kwance ai an ji jiki. Da aka ce yanzu ga can aka ƙara mai da aka ce to yanzu ana zanga-zanga. Ana zanga-zangan shugaban ƙasa ya cuce mu. To amma me ina ruwan mai mashin? Ba za ka wuce ba sa ganye ce, to ga ganye nasa. Kai na ƙasa gone sauka kawai. Ku ne azzaluman ƙasa. Ni kuma da mashin dina ina na zama zalimin ƙasa, ina abun nan. Kai hatta da malamai da aka yi makin ɗin gidajensu an dakatar da mushkilan ne, amma da an ƙona gidajensu. To malaman da suka ƙara mai ko su da sun je maula, duk mutanen gari ma sun je maulan. Amma an yi makin ɗin malamai, security ma sun je sun same su, wani kaɓata. Tunda abin da ake faɗi a gari ba kyau a kanka. Wannan ɗan lokacin ka ƙoƙari ka ɓata. Har sai wannan wutar ta gama ci.
Da aka ga lokacin shugabancin ya kwanci. Kaga da ya tsinke lamarin ya kusan ya shafi kowa. Don muna ɗan lungun nan muna zaune ba ta shafe mu ba, amma ya shafi dangin masu zirga-zirga. Wa kullu man tawalla kana khairan min al-ma'dumi. Duk wanda aka ɗora adali ne ko azzalumi ne, ya fi daga babu, ya fi daga muntazar ne ya kuma zai washi ina shi a raddi allazi taqulu rafida. Imamin su an haife shi ne da kwana ko nawa, daga nan ya leƙo duniya yana ɗan jinjiri, ya ga maƙiya sun yawa ya gudu ya shiga rami. Fi sirdab. Yaushe ne muke maganar sirdabu? Maɓoya karatun mata ne da safe. Yana ce au muddakalan sirdab. Ya shiga sirdabu ya ɓoye. Allah ji kan mai lisanu ilahi. Ya ce wallahi na ga rami. Rami sai dai ɓera ne zai iya shiga rami, amma mutum ba zai iya shiga rami ba, wai Imamu na ciki. Ya ce wallahi wannan imamun da zai fito sai mun taka shi da takalmi. Bai kai mu doke shi da sanda ba. Tunda wai shi imamin ne in ya fito zai wa Aisha hukunci. Zai tada Abubakar ya kashe shi, zai tada wani da kashe shi, wallahi in ya fito sai mun da takalmi za mu kwaɗe shi. Balla sana kai ga Aisha radiyallahu anha wa anhu.
Wannan ma duk magana
Ban ji ba?
Magana ne.
A'a, wannan ba tashi ba, ta Ibn Taymiyyah ce. Maganan Ali ba ga an saba ka ba. Wannan haka ba mai kyan ne ba. Ba laifi ko kenan dai ba cikakke ba ne ba. To amma mai kyan kaga an sa baka ma an kulle. Kuma ma an faɗi ba ga inda aka ɗebo maganar. To saboda ka kullu man tawalla kana khairan min al-ma'dumi al-muntazari alladhi taqulu ar-rafida innahu khallafa al-hajabata ko innahu min khalfun kenan za a ce tun daga suna abin al-hajab al-hujjatu dai al-hujja naku ba khalf naku me yawa alkhatun akwai alif da lam khalaful hujjatu fa inna hadha lam yahsul bi imamatihi shay. Wancan ko azzalimi ya samu wani abu, amma shi ko nan ba abun da ya samu ba, a samu alheri ba, sharrin da ke guda ba da gare shi ne ba. Min al maslahati la fi dunya wala fi dini aslan. Imamin shi'a fala fa'idata fi imamatihi. Wannan imami na shi'a al-muntazar ɗin nan ba fa'ida a shugabancinsa. Illa al-i'tiqadatu, sai kudure-kudure al-fasida, wal amaniyul kadhiba, wal fitanu bainal umma, wa intizaru man la yaji'u, jiran wanda ba zai zo ba, to babu shi ai. Fatutwal a'malu, saboda kana rayuka sun tafi, rayuwa ta shekaru, walam yahsul min fa'idati, ba a samu fa'ida ba hadhihi fa'idan hadhihi al-imamati shay. Wannasu la yumkinuhum baqa'u, mutane ba zai taɓa yiwuwa ba su zauna ayyaman qalilatan bila wulati umuri, su zauna kwanuka ko da ‘yan kaɗan ba tare da shugabanci ba, ba tare da wulata umurin ba, shugabanni ba. Bal kanat tafsudu umuruhum, fa kaifa tasluhu umuruhum, ta ina lamarin su zai gyaru idza lam yakul lahum Imamu? Ai muddin babu shugabanci to babu al'amura. Illa man la ya'rifu wala yadri ma yaqulu, sai dai wanda bai san bambancin damansa da hagunsa, bai san komai ba a rayuwa. Ka yi wasai bacci ka tafi, ha gashi na kallo matsa kusa da littafi. Ka gane ko kan kafa sai ke kallo.
Min umuril imamati bal huwa ma'adubun. Wa amma aba'uhu, amma iyayensa shi wannan imami nasu, falam yakul lahum qudra, ba su da iko tunda ba su taɓa mulki ba, ta yadda za su zama imamai? Wala sultan al-imam sultanul imamati, bal kana li ahli al-ilmi wad-din minhum, sai dai shugabancin ga ma'abota ilimi da addini daga cikinsu akwai imamai a addini, imamatu amsalihim min jinsil hadithi wal futya wa nahu dhalika. Lam yakun lahum sultanu shauka, ba su da iko irin na ƙarfi. Fakanu ajizina an imamati, sawa'un kanu aula bil imamati aw lam yakunu aula. To sai mu tsaya nan. Mu.